هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan 5, watan Jimadal Ula. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya, summiyat hadhihi sura bi Suratul Ghashiya liftitahiha bi qawlihi ta'ala. Saboda ta fara da zancen Allah, hal ataka hadithul ghashiya. Wa waradat tasmiyatuha an ba'd sahaba. Sunanta ya zo daga wani daga cikin sahabbai ridwanullahi anhum. Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma قال: نزلت سورة الغاشية بمكة. أورده السيوطي في الدر، جزء 8, shafi 490. Na'am, ita dai wannan Suratul Ghashiya Makkiya kaman yadda aka faɗi. Wa hiya 26 aya. Ayan ta 26. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa, bayanu yawmil qiyamati, bayanin ranar alkiyama. Wa ahwalul kuffari wal mu'minina, da halayen kafirai da kuma halayen yadda mu'minai za su kasance. Tunda wasu sun yi imani, wasu kuma sun kafirce. To yadda matsayin muminai zai kasance da kuma yadda halayen kafirai zai kasance. To duk sura ta ɗauko wannan bayanin.
Wa ma'alu kulli nau'in minhuma ala wajhi tanbihi, da makoman kowanne daga cikin mu'minan nan da kafiran nan ala wajhi tanbihi, ta fiskar faɗakarwa, wa tazkiri, da tunawa mutane. Mai neman aljanna ga halin 'yan aljanna, wanda bai damu ba yana yin al'amura gaban kanshi ga makomansu. To haka tazkir bil mahsusat, da tunatar da mutane abubuwan da suke gani da taɓawa, alal ma'aqulati, da abubuwan da suke hankalta. Ma'ana daga ganin abu na sarari sai ya fahimtar da kai wancan na ɓoye. Wancan na ɓoye za a buga maka misali, a buga maka, buga maka, sai a gani ya ɗan yi wuyan ka gane. In aka nuno ma wani abu na sarari, ai kaman kaza ne, ka dubi kaza, ka dubi kaza, sai ka dandanan hankalinka ya dawo jikinka, kuma kana fahimtar abun da ake neman ka da shi. To wannan shine maganan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullahu ta'ala. Shi kuma mai taliki ce bada'at sura bi ahadathi wa tahawili yawm al-qiyamati. Duk dai abu guda ne, ce sura dai ta fara ahadathi yawm al-qiyama, abubuwan da za su auku ranar tashin alkiyama, wa tahawilu, da kuma tsoratar da ranar alkiyama, wa ma yalqahu al-kafiru wal mu'min, da abun da kafiri zai sadu da shi rannan, da abun da mu'mini zai sadu da shi fiha min ash-shaqa, na shiga wahala da matsatsi, rashin rabuwar sa'ada da rabauta. Wa wasfu ahlil janna, ta taro siffofin 'yan aljanna yawmal qiyamati, ala wasfu ahlil janna wa ahli nar, kama zakaratil adilla wal barahin, kamar da yadda sura ta kawo mana dalilai ala wahdaniyati rabbil alamin, kan kaɗaituwar mahalicin talukai, wa ƙudratihi, da ikon da yake da shi, albahirati fi khalqil ibili. An duba mahsusatu, kallon raƙuma, halittan yadda aka halicci raƙumi, da gan shi gingiringin, abincinsa a can sama, galibanin garinsu inda yake rayuwa ba ruwa, ya ɗauki dogon lokaci, ga baya mantuwa, ga ɗaukan kaya, abubuwa, wasu sama da sama da abin da ke cikinta, waljibal, da duwatsu, yadda aka ajiye su da irin fa'idansu a ƙasan, wal ard, da kuma ita kanta ƙasan, wa gairiha, da wasu min ajaibis sun'ati al-ilahiyya, daga abubuwa masu ba da sha'awa na aikace-aikacen Allah Tabaraka wa ta'ala, wato rububiyya kenan. A ƙarshe wa khutibati sura al-karima, sura mai albarka ta ƙarƙare bitadhkiri, da tunatar da mutane. An yi wa'azi, an faɗakar, sai jan hankalin hankalinka azaba Allah, hankalinka ya tashi akan ni'imar Allah. To wannan abu ya kamata ya canza maka tunani, kuma ya canza maka mu'amala, ya canza maka hali. To an yaka kwalliya ta biya kuɗinsa. Bi ruju'il nasi jami'an ila Allah, da komawa mutane gaba ɗaya zuwa ga Allah, lil hisabi wal jaza. Wannan ita ce can dai malam na ce abu uku ya faɗi ko bi lauda ce zai riko bayanin ranar alƙiyama.
Halayen kafirai da mu'minai yadda zai kasance. Makomar kowanne daga cikinsu. Kaga abu uku. Ko da Hausa zai iya riƙuwa. Bayanin ranar alkiyama, halayen mu'minai da kafirai, makomar kowanne daga cikinsu, a ƙarshe sai ta ƙarƙare da faɗakarwa. Kusan shi ma na ƙasan abin da ya faɗi kenan. To yanzu ga surar. Hal ataka hadithul ghashiya? A labarin ainihin mai lulluɓowa ba ya zo maka ba. Ai ma'ana ya zo maka, istifham inkari, bai zo maka ba, bala ya zo. Wannan mai lulluɓe haka kawai za ta rufu, bagatatan take zuwa. Ba a yadda za mutum zai mutu bagatatan haka kiyaman nan, sai dai kawai kawai gari abubuwa ruguntsumi na tashi, wane ne na tashi, kana neman bai me ke faruwa, kafin ka ce ma me ke faruwa ana ce muku alkiyama ce. A batun da ake gaya muku ɗin nan shine alkiyama. Li'annaha tagsha al-khala'iq, za ta lulluɓe halittu bi ahwaliha. Ba don mantuwa ba yadda makaranta a me yake da iktinamul awqat. Da za alƙiyama za ta tsaya, za ta tashi ko za ta faru, wasu na kasuwa. An baje kaya, ba za a tsaya a haɗa shi ba. To nice ɗazu ne da muka ɗan duba, wani yake dubawa, kamar yanzu yadda muke karatun nan, kaga kowa da niyyar shi. Wani a ƙasa kuɗin mashin ya biya ya taho ya zo ya zauna. To kuma da za ta tashi kiyama haka muna cikin hargitsin nan, ba za mu kai littattafan mu ɗaki ba. Wanda ya baro gida ba zai koma ba, daga nan sai tafiya. In an ruga an yi nan, ta kaɗa ta nan ta juye, kuma sai a hankali. To yadda ake maganar tashin alkiyama haka mutuwa. Haka take faɗuwa kwatsam. Yanzu yadda muka kasa kayan koli nan haka nan mutum sai gani ya miƙe ya mutu. Yanzu kwana da ana ta yin irin wannan mutuwan. Sai dai mutum kan faɗi wanda aka nuna masa ne ko wanda ya gani. Sai wannan ana maganar mutuwa mutuwa, sai wani ya nuna mai ce ga wani yana cikin huɗu ba. Yana Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, kamar ya je ƙarshe ya tsaya sai yiwu kim aka mimbari. Sai kuma aka turo wani aka san sa, shi kuma yana tsaye yana ta magana ana tafi. Daga yanzu sai a je wuri kaza, a je wuri kaza ko au rab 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 rab. Shi ma sai kim ƙasa. Wannan ya mutu akan mimbari. Wancan ya mutu yana mutane jaba'i, wani taro ne aka buɗe, ko taron yan kasuwan menene ko menene ko menene, dai ban riƙe ba, wanda ya kamata na riƙe don in wazantar da kaina. Kaga wannan salon tashin kiyama kenan. Yanzu muna cikin karatun nan wani zai tafi. In dan bai faru a cikin mu ba, ya faru a kan mutane da dama. Eh. A tsaye. A tsaye. Kuma ya mutu abin shi. Zai yiwu. Zai yiwu. Wannan amurin shi fi komai sauƙi. Subhanallah. Zai yiwu. Wannan ma Jafaru yana ba mu labarin ce sai dai shi ma dai tun da wannan ɗin baya da Jafarun ya mutu. Nake ce ya yi wankan nan ya tafi kasuwan Fanteka wajen turan ce zai yi kwana kwanan da yake faɗi na santa ya ɗaga kafarsa. Yau kai ka san wurin ku? Oh, ya yi kwana ina kawai sai shimfiɗe. To mutum na nan, mutum ya kasa tsayawa.
Mu ma an yi haka a nan a kasuwan
Eh, eh.
Kuma da wata mata ne ta zo siyan kaya. Ita ma ta tsuguna a gaba tana ɗaga kayan, tana ɗaga kayan. Kawai da ta je kiɗi. Kuma Allah sai dai a lahira.
Aka bako da rikici.
Dole sai lokacin nan sai dai maza maza haka. Allah ji kan Ummul Mu'minin radiyallahu anha. Ta yi baƙuwa aka ce sai ta je da duk mutuwar da Abdurrahman ya yi ɗan uwanta a yaƙi da yi mutu a wani yaƙi wata yadda ba, tana ganin kamar dai akwai ɗan wani abu da ya faru, amma dai ta rungumi kaddara. Sai wata ta ce mata ta zo wajen ta ce da Allah na sanya Allah dan wasu nafila raka biyu na, sai ce je ki Allah ta yi Allah ta yi sujada ita mace mata wurin. Sai su ce ba don wannan baiwa Allah ba da can da ta tunanin yadda Abdurrahman ya mutu. Tana zaton da kila da akwai wata 'yar munaƙisa aka mata rufa-rufa. To haka. To haka aka ce kiyama ma yadda ka ga yadda ake mutuwan nan haka za ta faɗo. Ta faɗo kwa irin wannan abu. Wallahi mutum da dama zai fita ɗaki, bai fita ɗaki da niyyar ba zai dawo ba. Yakan fita ɗaki ne da niyyar zai dawo. Kusan mu'uzami. Kullum in na fita rana ɗaya da niyyar ba zan dawo ba, kila ba zan dawo ba, kila ba zan dawo ba, to kusan sai na samu 30 na fita da niyyar zan dawo. Na ama yanke dawowa zan yabo na. Li'annaha taghsha al-khalaiq bi ahwaliha. Wal istifhamu lit-ta'jibi. Wannan tambayar hal na mamaki ne. Wata shawiki kuma da soyar da mutane ila istima'i hadithina. Hal ataka hadithul ghashiya? Ya kai bai zo min ba fa. Ne fa na san me ke faruwa, me zai faru in ta zo. Ga abin da zai faru. Farko dai wujuhun yawma idhin khashi'a. Wasu fiskoki nan abbara biha, an ce fiska bil wujuhi a an zati, maimakon a ce wasu mutane nan za su shiga tashin hankali, za ka ce wasu fiskoki. Fil mawdi'aini, wajen wuri guda biyu aka ce wujuhu yawma idhin fi mawdi'aini, hadha wallazi badahu fil ati thamina, can wujuhun yawma idhin na'ima. Li'anna athara dhulli, don alaman gurbin kankanta wa ta'abi yakunu azhar fil wajhi. Mutumin da ke wujiga wujiga kaga kalli fiskarsa, labarin zuciya a tambayi fiska. Abinda mutum ke cikin ka kalli fiskarsa za ka iya ganowa idan kai mai dogon tunani ne, mai ta'ammuli ne. To saboda kana saboda fiska ko da dama akan faɗi abu a kira wani babban muhimmi a ce alhajju Arafa, ko a ce sallah a ce ruku'i. Na je na yi ruku'i, ce ya yi ruku'i biyu, ya yi sajada, kuma cikakka sallah ake nufi. Mai zama da tahiya mai raka guda biyu sai a ce ya yi ruku'i. Khashi'a ma'ana sun yi zuru-zuru, zalila. Wata ce wasu fiskoki ran nan ƙasƙantattu ne, sun yi zuru-zuru. Akwai na hargu? Kama fi qaulihi ta'ala wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu 'ala Allahi wujuhuhum muswadda. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Wa yawmal qiyamati, ranan alqiyama in ta faru za a ga abubuwa. Cikin abun da za a gana, taral ladhina kadhabu, za ka ga masu ƙarya. Wannan da aka maganan ƙarya, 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 musamman wannan ƙarya wa Allah. Baka san abu baka ce Allah ya ce. Kila wa'azi ka ji, kai da ka ji wa'azi, ai ba da maka ce na yi da ka ce na ji wa'azi. Mai aiki bisigati tamrid da zaka faɗe shi. Amma ka ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, ka yi fatawa akan ƙarya. Ga abin da Allah yake nufi da kaza. Mala akwai nauyi.
Da wasu fiskoki rana za ka ga ranar alkiyama za ka ga wa'inda suka yi wa Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, fiskokinsu sun yi baƙi ƙirin, zai yi baƙi ne ma'anawi, sun yi murtuk, shi ne baƙi, ba baƙi na launin fata ba. Alaysa fi jahannama mathwal mutakabbirin, ba jahannama bace ba makoma masu girman kai. Allahumma bala. Wa qawluhu ta'ala wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha. Zuwa ga gidan aminci. Ina ne gidan aminci? Aljanna. Wa yahdi man yasha, shi ke shiryar da wanda iga dama ila siratin mustaqimin, zuwa ga tafarki mai ƙaƙƙe. To wannan ka ɗauko ka haɗu da wancan wujuhu za su zama ma'ana sun tafi guda. Wannan ayoyi sun daɗa wa wacce aya bayani. Tunda can an ce wujuhun yawma idin khashi'a, sai ka ce ai ga ma wa'incan. Wa'innan na walwala, wa'innan na baƙin ciki. Wanda suka tsaya suka yi aiki, suka yi gaskiya, suka tsare amana, waɗannan za su ga fa'idan amanansu. Wa'inda suka tsaya suna yin ƙarya, suna yi wa juna mugunta, ana cikin cin diddigen juna, ana ci da addini, ana ci da addini, za su tashi da wa'innan fiskoki baƙi ƙirin. Ana ga kaman ba zai zo ba, amma zai zo. Sai mu koma inda muka taso. Amilatun nasiba, masu aiki ainihin mai wahalarwa, suna ta aiki mai wahalarwa. Amilatun suna ta aiki, nasiba na wahala. Fama da sarƙoƙi kaɗai sun isa mutum. Sarƙan za a gani wasu kila duniya ma sai a ɗaure mutum cikin wani ƙaton drum. In za ka je da drum ɗin za ka tafi, in za ka zauna ka zauna da shi, in za ka yi kaza kaza da shi. Ko ka je ka ga yadda aka ɗaure mahaukaci da gungume, ta inda ba zai fita da gudu ba, yana fita gungumen na ya dawo da shi. In ya ɗaga zai yi haukan gungumen ya yanka shi, dole ya dawo ya zauna laƙwas. To haka nan za su yi fama. Tunda fi silsila zar'uha 70 zira, haka za ka mutum zai dinga ɗaga sarƙarsa, ba dama ya motsa nan da nan, ga duka ga wuta. Don haka gaske ba yawan banza za ku je ba, malam akwai yar wahala kalan. Aka ana cijewa ne kallon abun da za a samu a lahira. Ana cijewa ne ganin abokai ana ta walwala, ga wane ga wane ga wane, kowa ya dage, wannan na so su fi wannan. In ba nishaɗi aka sa gasa a tsakani ba, to an dinga yin wayo wayo. Amma dai in aka dawo gida mutum zai ji a jikinsa. To malam aka ce ai Allah zai ba da aiki, shi wancan aikin na azaba ne. Amilatun nasiba, masu aiki ne masu wahala, zatu nasabin wa ta'abin, mai bisalasili da sarƙoƙi, wal agalali da ƙoƙuma, ɗauri hannu da ƙafa da wuya. Da ma ɗaurin ne kaɗai da sauƙi-sauƙi, banda ɗaurin akwai wani abu. Tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai ƙonawa. Tasla naran hamiya. A ciki banda wuta da take ƙonawa, tun da rayuwa ce ba ta da ƙarshe, ko a ce rayuwa ce ta watanni, wasu rayuwa ce ta shekaru, wasu rayuwa ce ta ɗaruruwan shekaru, wasu rayuwar sakila ta kai dubban shekaru. A ƙone, a ƙone, kullum azabar sabuwa take zama, ba a sabata.
A duniya kakan saba da duka, duk dukan da za a yi ma sai ka shanye, kawai da an tsaya da dukan ka saba. Wancan ku ba haka ne ba, fatan ta narke ta larɓe sai a kawo sabuwa mai jin zafi. In wuta ta ƙone sai a zo da fata mai jin zafi. Haka Allah zai halicci fata ya sa ta mashura mahsusa bil azab. Hisa Allah yake ta sana mace ga littafi nan kusa shi a gaba, ku dinga karanta shi dare da rana. Ba karatun samun lada ba, ya kamata a haɗa wani lokaci karatun ganewa. Yanzu wannan karatun da muke shine karatun ganewa, karatun mai aiki. Akwai yanzu da an tsaya a karatu galiban nan zaka ɗauko kila mafi yawa karatun ganewa ake, inda zaka bi fa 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 kana son ka kai izifi guda kafin ayi sallah. Kila ka ɗaukar wa kanka kullum in an tashi a karatu kafin in sallah kana da izifin ka guda ɗaya. To kaga wannan na neman lada ne ba na ganewa ba. Na ganewa ko ka zauna ka ɗauki wannan mas'ala ta wahalan jahannaman nan ka dinga tunani a ka dinga haɗa ta da karance-karance da kai, ka dinga haɗa ta da hadisan da aka faɗi, ka dinga haɗa ta, ka dinga haɗa ta. Wannan kana karatun ganewa ne. Daga ganewa sai ta sa ka rage aiki masu muni. Gane wannan sai ya sa ka ka daɗa son gidan aljanna. Gane wannan shi zai sa ka ka tashi kai aiki. Amma in mutum ya yi karatu ya gama bai rage masa ba, bai daɗa masa ba, bai kaɗa shi ya canza kaza ba, bai canza mu'amalolinsa ba, bai daɗa gyara na gyarawa ba, ya tafi yana zaune yadda yake adiyan, wannan bai da rabo. Sai dai nan gaban Allah ya sa masa rabon. Sai dai nan gaba. Amma yanzu dai kam ana tashi daga karatun zagan yadda ka san dole ake karatu. Ana tashi da karatun aka rufe littafi ya koma gidan jiya. Ba bambanci, yau ƙur'ani aka yi, gobe ga abin da za a yi, me aka karanta, me aka karanta, kawai da an gama karatun shi kenan ya koma sharholiyarsa. Wannan yara kan ya duk da yara ba su da hankali. Ba su da hankali. Kaga yanzu ana tashi za su fara guje-guje a cikin masallaci. Daɗi ya kashe su kuma suna jin daɗin masallacin. Har muna kallon wannan ma mu mun ci nasara tun da dai suna cikin masallacin. Za a tashi da karatu ba za su fita ba, suna nan a ciki. So wannan ya zauna ya kama karatu, wancan ya tsunguli wannan, wannan ya tsunguli wannan, dai yana da bukatan a taimake su. Sun kawo kansu, iyayensu sun ba su, suna da bukatan a taimaka masu. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Yadda ka gansu ka ɗauke kai, kai ma haka wasu za su ga 'ya'yanka su ɗauke kai. Eh, ba su da 'ya'yan nan. Ko da marayu ne ma nan da za a taimaki maraya ya samu zuciya, ya samu kaza, to tun da zai kunna masa zai ko zo mu je, me yake damun ka, yaya aka yi karatu kaza, kaga kai kana ka iya hada da yawa, shiga cikin masu hadda, kai kana iya gane karatu littafi kake so, je wajen wancan. A karatun ka kaɗan ne, wancan kana ga an yi layi da yawa, to zo in biya maka. In na biya maka, to ni kaga zan tafi gida, je ka zauna cikin wancan, ka ɗan riƙe wani abu da zai maka amfani. Ko kuma to je gida ka je kai haddan wannan, zauna kai haddansa, gobe ka zo ka kawo mu. Allah zai taimake ka. Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Kai ma da za ka duba yadda kai makala makalan kai karatu ba sai kai ba. Ba sai kai ba haka kawai wani kaga Allah sa maka ya sa masa son ka yake ta biya ma, shi kuma yana ta biya ma, kana da kuɗi zai biya ma. Ko mu irin yadda muka yi karatu galiba ne muka yi sati kaza ba mu kai sadaka ba, muka ji nauyin zuwa karatun, sai ga alarama ya kira ka, ka shiga shirme ne, eh, ka shiga shirme ne, kwana kaza kenan baka zo ka yi rubutu ba, ka yi darasu. Ka ce masa wallahi ban samu abun da kowa in ya zo darasu zai ba da ɗan taro, kai babu. Ka kwamace ka tafi kai ta kwami kawai. Sai shi kuma zo ya mai kai taimaka mana. Kuma ba da maka ce masa ba ni da na darasu ne. Ba za ka iya faɗi ba. Tusqa min ainin aniya. Ana shayar da su ruwa mai tafasa. Wato Idon ruwan a tafashe yake zuwa. In an buɗe inda aka haƙa ko rijiyar tafasa take kawai ita kanta rijiyar. Rafin zaɓalɓala yake, yana tafiya yana zaɓalɓala. Shi za a sha. Shadidatul harara. Wato ruwan bai iya zama a kwanan. Tsalle yake a ciki. Ya tsalla, ya tsalla, ya tsalla, haka za a ce sha. Kuma labudda min shurbihi. Wayannan mutane kuma in suna ciki laisa lahum ta'am illa min dhari. Ba su da wani abinci da za su ci sai dai wani ƙaya ne ko mai kama da idan saki ne, amma dai ko a duniya yana da muni, ko ta ina ƙaya ne haka yake a ƙasa. Ɗan gindin ya tsuke haka a ƙasa. In dai ka ɗauke shi da wai bai sauke ka ba, sai ɗin ka iya ɗaukan shi. Ko guda ɗaya za ka kama a ciki sai ɗaya sauke ka ta nan. Ka tara shi gaba ɗaya akwai ƴan ƙanana ƙanana. Ka tuntsular da shi ka ɗauki gindin, to guda nawa za ka ɗiba? Ka sare tushen a yaɗo yake a ƙasa, ka sare tushen ka ɗaga haka, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi. Idan ka shiga ciki baka da takalmi sai ya soke ka, kuma bai da wani ƙarfi. Ina shiga cikin jikinka yana karewa da. Ga tsini yana tafiya Europe zai soke ka, in ka jira sai ya balle, sai dai ka ga ɗan gindin gashi nan. Ka taka kamar biyar ko shida sun soke ka kafa, sai dai kawai ka cije ka ta taka kafa ka kawai har ya gaji, ainihin Allah ya warkar da shi a haka. In ka ce za ka ɗauko allura ka dinga ɓulawa kana ɗauko shi, za ka ɓuɓɓula ƙafa ka kowa da yawa. Kawai ma an saba kawai in ce in ya soke ga ya ka ta taka ƙafa. To wannan shi ne za a ci. Ka rasa in ka ɗauko shi ta ina za ka ci. Kifi wannan wanda bai saba da cin kifi ba, in ya ci kifi kafin ya gama sai ya sha wahala ga wanda bai saba ba, wanda su abincinsu ne. In ya tashi kawai zai baka mamaki ga ya ɗauka da ƙayan da menene har sai maka in ka ci kifi baka ci kayan bai baka ci kifi ba. Ya ce kai sai ka je ka ci. Abincin wani ba na wani ba ne ba. Dole ka haƙura kana kallon kifi. Amma wannan shi kuma wancan in an ce ɗaci gare shi. Da za ka sa shi a turmi ka daka shi ɗaci gare shi. Mai cinsa sai raƙumi shi kuma. In ya gan shi to ya ga dambu. Za ga ya sun yi shiru kan nan ya yi ƙasa, ga yana taro shi, taro shi, taro shi, ya ɗauka kawai ya ɗaga yana kallon jama'a, yana taunawa, yana taunawa, ya koma ya rakito, ya rakito, yadda ka san a ce akuya ta samu dusa ko saniya ta samu dusa, ta dambutso ɗin nan ta cika bakinta ta dinga taunawa. Kayan shi wannan da yin ba abincin raƙumi ne. Ta kallo muke zuwa in yana cin raƙumi mu da yake ba mu da raƙuma. Amma kuna da dai Shehu? Mu dai kawai muna da shi, ba mu da raƙuma, amma bayan ƴan raƙuma na yanzu kaga a rani ba su fara zuwa ba yanzu. Sai nan gaba kaɗan. To irin galiban ne kuma gonar da dai muke ma za ka san da ita ba ta abin kirki, ba ta abin arziki wajen amfanin gona, sai dai shi gashi na iya kallon ka. Kai ka ce wani dambu ne na raƙuma. To wannan shine za a wuta suna haɗewa. To haka nan ƴan wutan suka fito kuma suka samu wannan dai kawai su tara su tara, ɗauka ya cika bakinsa, baki na kumfa kenan. Yana ci haka zai ɗauka ya ci ya ci ya ga ɗaci ga menene, sannan kuma an tashi shan ruwa ani. Shi sa tun farko ke labarin tashin alkiyama ko? Wannan abun shi ke jiran mu. Yanzu za ka je wani ya sutale, wannan ya wuce, wannan ya sutale, wannan ya sutale kafin a zo a yi na gaba ɗaya. Wacce ta sutale, wacce tsohuwar ta tafi, ce tsohuwa ce, sai ga yarinya ma ta tafi. Sai ga yaro ya tafi, sai ga dattijo ya tafi, sai ga ɗan jinjiri ya mutu. Sai ga wasu sun haɗu sun mutu da yawa. Haka ana ta tafiya, ana ta tafiya. Kuma nan za a je. Wannan shi ne akhirul maw'id. Nan ne za a haɗu gaba ɗaya abincin da za a ci kenan a can cikin wutan nan. Wasu za su fita, wasu kuma sun shiga kenan. Laysa lahum ta'amu illa min dari. Shi ne ya ce huwa nau'un min ash-shawki, nau'i ne na ƙaya.
La tar'ahu dabbatul li khawfihi. Ina ganin wajen gonakanmu nan duk ban ga da yi ba. Gonan mu na nan ba, ban gani shi ba. To sannan kuma kila ma za a samu bambanci, tunda wancan komai na lahira zaka gan shi daban ne. Kuma ma haka aka ce komai na lahira daban ne. Duk wata fitina da ka gani a duniya samfur ce ta lahira. Ka ga wani ƙwaro ya sauka a jikinka, in ka taɓa shi sai ya salube, wurin ya salube. Wani in ya hau jikinka iya inda ya tafi ɗina jikinka sai ya salube. Gobe a sako su kanka a ture. Su dinga bin jikinka suna ta tafiya a kai, jiki na ta salubewa. Azaba za a dinga yi ta kala kala tunda ba rana ɗaya ba ce ba. Ba wata ba ne ba, ba shekara ba ne ba, a ce lokacin ya ƙare ba gama azabar ba, ga ta nan nau'i nau'i iri iri. In dai aka ce fitintinun duniya nan za a tara su a can, gaskiya za a tara fitina a jahannaman nan. Za a yi zamanin sauro. Sauro wani lokaci yakan iya sa yaro kuka. Yana iya fashe da kuka. Yayi yayi ya bacci kwashe shi farka fashe da kuka. Irin garin ruwan da ake cewa hakkare sai an masa rigan sauro. In ba ka ba kafin safe zai mutu. To haka za a sake sauro na mutum na ture. Zuma tana cizo, za a samu, dole za a samu zuma, za a samu kwatankwacin azabar zuma a jahannama. So kuma su biyu mutum su ciccije shi, su yi ta shiga masa hanci da kunne. Ka kora haka gaji ka faɗi. Tunda yanzu in zuma ta tuso ka gaba za ta kada kai. Ka doki wannan 10 sun cake ka. Ka murtsuke su gaba ɗaya 20 sun shiga maka kunne. Wancan kunne ka sun yanyaɓe ka, a haka zuma na ta kashe mutum. Ita kashe kakan. To shi yawan ya ce kakan shi zuma ta kashe shi, zuma ta biyo shi. Ba ga ɗan guda ɗayan ya cije ka, maimakon in ya cije ka ya gudu, sai i cakki cikin jikinka i dinga yawo, ina ja ina menene, yana neman hanci ko ido ya shiga ciki. Ka kashe shi ka ga biyar sun gangaro. In ya cije ka ɗinan sai dai zaman ka lafiya ka fita a guje. Inda rabo ka sha. To can babu wurin gudu. Duk wata fitina da ka sani a duniya mai tada hankali to akwai ta jahannama. Ta nan duniya samfur ne. Tuma da gayya galla ma ce zo ka ji hankalinka ya tashi, haushi ya ishe ka, to tuma da gayyu ne. Wanda maciji ya taɓa sara ya ga irin saran ɗin, kafin a jima dafin nan gaba ɗaya jiki ya kumbura, jini ne ko ta ko ina, ta hanci ta baki, sai mutuwa in ba an yi sa'a an samu makari ba. To haka nan ga sunan a lahira. Yau akwai wanda kunama an ta ɗallawa sai ta kwana sai ranar ta kewayo, awa ta kewayo. Sai ta awa 24 a jikin mutum sannan za ta faɗi. To a can wa ya sani kila ta yi shekara 24. Malam, in dai ba Allah ne ya fidda mu ba. Hi isa Allah ce to ku sani ban ɓoye maku ba. Ban ɓoye maku ba. Ku tsaya ku tanadi. Hi isa ya ce ku kiyaye ne. Ku kiyaye ne. Ku kiyaye ne. Da mu haɗu. Ilayya marji'ukum. Saboda haka wannan abinci na kaya la yuthminu wa la yughni min ju. Bai sa ƙiba, bai maganin yunwa. Akan ci abinci a duniya a yi ƙiba. Akan ci abinci a duniya ima mutum maganin yunwa, shi ba maganin yunwa, kuma shi kenan abincin kenan. Mutum ya gama cin abincinsa daga duniya. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Kun gama cin daɗin ku a duniya. Kun ji daɗi a duniya, kun hole, kun miƙe ƙafa, kun ci, kun yi kaza, daɗi ya ƙare, yanzu kuma ku zo ku sha wahala. Kishiyar duniya ta ce aha, kun je kun ji daɗi, kishiyata ta daɗaɗa muku duniya, yau ko za ku ɗanɗana kuma. Yadda ɗan lahira ya ɗanɗani wahala a duniya, to ɗan duniya shi ma zai ɗanɗana a lahira.
Illa ɗan lahira wahalarsa takaitacciya ce, amma ɗan duniya wahalarsa ba ta da iyaka. La fa'ida ta fihi, wannan abinci bai da fa'ida, sai dai ba wani kuma sai shi. Li'anna al-ma'akala li daf'i alamil ju', saboda abinci don kawar da raɗaɗin yunwa, wa tasminil badani, da ƙibantar da jiki. Fa idza khala an dalika, idan aka ce abinci baya sa ƙiba, baya maganin yunwa, ulima annahu shay'un sayyi'un. Daga nan za ga ne kai wannan abinci mummunan abinci ne, makruhun manfurun minhu, abu ne da ake gudu daga gare shi. Aya ta 8, kamar wannan kaga nau'i ana cewa halin yan wuta, sai ga halin mu'minai, kamar yadda manzon Allah, kamar yadda shehi ya faɗe shi, wujuhun yawma idhin na'ima, wasu fiskoki rannan kyawawa ne. Allahumma amin. Kyawawa ne. Yau ka dubi kyakkyawa a duniya, ko yaro ne yayin da yake tashansa ɗin nan, yake kan ganiyarsa, wasansa kansa abun kallo ne. In yana wasa abun kallo ne, ina zaune abun kallo ne, in yi magana abun kallo ne, in yi dariya abun kallo ne. To a haka ɗan aljanna zai tashi. Yasa aka ce dama yara za su sai yan shekara 33. Haka yadda ka san zubi haka suke yan shekara 33, lafiyayyu, ƙarfafa, suna ba ciwo, ba mura, babu zazzaɓi, babu typhoid, ba hayaniya, ba appendix, ba maganan ido sama-sama, ba ciwon ƙafa, ba gurɗewa, a yi ƙiriniya, a yi ƙiriniya, a gaji. Ya ce kai mu tafi, in kana bukatan abokanka ka je ka san in wasu kake nema a halitto muku wanda za ku je ku yi ƙiriniyar ga sunan. Fiha ma tashtahihi al-anfus. Duk abin da rai zai yi daɗi da shi akwai shi a can. Kuma can ba haram. Giya ga ta nan, ‘yan mata ga sunan. Kyawawa zaɓaɓɓu musamman matakka ta duniya in ka mutu da ita ta yi haƙuri tare da kai, kuka mutu ba a ci amanan juna ba, to za ta tashi za a yi mata halitta irin wata halitta ta daban. Ita ce a duniya amma halittarta an canza ta. An sha'ana hunna in sha'a. Haka nan Allah zai musu halitta irin wani halitta na daban. Wance ke ce ce wane kai ne ka canza, ce a'a ke ce da kika canza.
Idan mutum ya mutu da matarsa, amma ya kasance ita ke cuta masa, shi ya yi haƙuri har mutuwa ta zo. Ita can idan aka tashi a wani hali za ta tashi?
Ya za ta tashi in ta tafi ta shi kenan. Kamar yadda mijin shi ke cutar ta. Yana cewa idan mace tana cuta wa mijinta, yi haƙuri yana cuta mata, in an je can sai a raba su tare. Baka gani ba kana karatu a buguya. Duk lokacin da ta guma masa, ta guma masa, sai matarsa ta aljanna tana ce masa, ce ya ce qatalakillah, Allah ya la'ane ki, ki daina cutarsa, innama huwa dakhilun, baƙo ne ya zo ya same ki, an qaribin yantakilu ilaina, zai taso ya zo ya same mu ya ga karamci. To haka mijin da ke cutar da matar, Mijin da ke cutar da matarsa shi ma. Tunda yau a duniya zaka iske mai laifi babu shi. Mu a rayuwar yau ba mai laifi. Idan miji ya zuba maka nasa sai kaga shi ke da gaskiya. Idan mata ta zuba mata nata, ta zuba maka nata, sai ga ita ce ke da gaskiya. Amma Allah zai shari'a. Allah zai shari'a. Ka yi ƙoƙari ka yi duk abun da haƙƙin matarka. Ke ma mata ki yi ƙoƙari ki ba da haƙƙin mijinki. La'alla inda kowa na da irin wannan zuciyar da an haɗu. Kai ba haƙƙin ka ya dame ka ba, me za ka yi ka sauke wajibi?
Ita ma ba hakkinta ya dame ta ba, aljanna take nema, ya za a yi ta sauke wajibi ta je aljanna. To kullum soyayyan ku da ruwa zai dinga yi. Amma daga inda kai kana kallon haƙƙoƙina, daga inda ita ma ta koma ta zauna haƙƙoƙina, kama ta dino tudanu. Ai kaga mata ba aka kawo mata aka kawo Asiya ba, matar Fir'auna. Ka duba wannan arne fa, arne a arnan ma arne suke ce masa. Yana ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Matar sayar aljanna ce. Ita ce mata kusan za a ce guda sai da ta ga gidanta aljanna kafin ta mutu. Rabbi bin li indaka baita fil janna wa najjini min fir'auna wa amali. Haka ita ce a gaba inda aka je aka buɗa ta ana mata azaba saboda ta yi imani da Annabi Musa. Aka bankare ta, aka ɗaura hannunta can, aka ɗaura ɗaya hannun nan autado ɗin nan, aka ɗaura ɗaya nan, aka ga ta tana tsakiya, aka ɗauko ƙaton dutse aka ɗora mata. Tana lilo. Ta ce yi ne ta yi wannan, Allah ka gina min ɗaki a gidan aljanna. Allah ka tsayar da ni daga wannan azzalumi. Ta ke sai aka ɗago mata ɗaki. Sai ga aljanna, sai ga gidanta Asiya. Daga ne Allah ya karɓi ranta. Qur'ani ya ba da labari tana aljanna. Ka tsaya ka bautata wa Allah. Allah ne ya san mai bautan Allah. Mu a cikin muna ba mu ce ga ɗan aljanna ga ɗan wuta. Ba mu ce ga wannan ‘yar aljanna ce, wannan ‘yar wuta ce. Kawai kowa ya ci gaba da aiki iya ƙarfinsa. Shi yasa wasu da dama za su ce wance na fuskanci cutar ki nake, don Allah ko za ki haƙuri ki tafi gida. Saboda yadda kike so ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ni ga yadda na ɗauka za mu rayu. Duk macuci Allah na sane da shi. Macuciya Allah na sane da ita. Kuma Allah zai hukunci. Za mu je gaban Allah da mu da matanmu. Ka faɗi naka, ta faɗi nata, can ne za a yi shari'a. Ba baban ta zai muku shari'a ba. Duk dalilan da kake je kana da su, zo ka faɗe su. Kafin ka faɗi mala'iku suna da bayani. Duk dalilin da kike je kina da su, zo ki kawo su. Mala'iku za a ainihin suna da bayani a kanki, suna da bayani a kanku. Shi kuma Allah zai hukunci. Zai ba wa mai gaskiya gaskiya. Zai ladabtar da wanda ya dace a ladabtar da shi. Kai ko yara na kuna fa cutar mutane, ina za ku je to? Saboda kanan wujuhun yawma idin na'ima. Fiskoki ran nan, kakka an ce fiskoki na'ima, ka ɗauka da taka. Ba mamaki akwai ta, ba mamaki kai ba ka. Kana ta farkon can ne. Wujuhun yawma idin khashi'a. Baka cikin wa'incan wujuhun yawma idin na'ima. Wasu fiskoki ran nan kyawawa ne. Li sa'iha radiya. Radiyatun li sa'iha. Sun gamsu da aiki. Li sa'iha ayyukansu fi dunya bi ta'a radiya. Yadda ne fil akhirati. Aikin su Allah ya karɓa. Sun yi gaskiya, sun tsare amana. Miji ya karɓo ya ne a gaban babanta amana. Ita mata ta yi alkawali gare shi za ta yi masa ɗa'a. Ta yadda da shi za ta zo su musu tare. Yau sai ka iske yau tsakanin aure kusan sai ga zaman mugunta ake. E, kowa yana neman kowa sa'a. To in ko ba mai da hankali ba fa kila biyu babu. A biyu babu. A biyu babu. Sai dai Allah ya ba mu abun yi kafin mutuwa ta zo. Wani lokaci sai ga mutum yana ta dama ina ma da bai aure ba.
Ina ma da bai aure ba, bai ɗauko wannan rikici ba, kuma ma tukuna sai an je lahira. Ya yiwu kai kana ga abin da kake yi shine daidai, kuma shine daidai din ba. Dole ka duba, ka ƙara dubawa. Ka yi nazari, ka ƙara yin nazari. Ke ma ki nazari, ki ƙara yin nazari. Kada ya zama wannan zaman ki a karatu, kullum kina wurin, kullum kina makaranta, kullum kina makaranta. Kin bar aikin da kike, kin bar hira da kike, kin bar TV, ba ruwanki da TV. Daga yanzu wannan bacci zaki je ki kwanta bacci, kuma a ce ba samu aljanna ba. Kai, abun bai yi ba. Sauran kayan kalle-kalle jefar da su gefe guda. Neme kallo na gaba. Ta bakin misalin wani sahabi kenan da ke ce annabi mu yi sallah a nan loi ce sallah tana gaba. Ka bari kallo na gaba. Lisa'iha fi dunya bi ta'ati radiya fil akhirah. An karɓi aikin alahira lamma ra'at thawabahu, lokacin da ta ga ladan ayyukanta. Lokacin da ainihin ran nan ta ga sawabu amaliha, ladan aikin gashi nan. Kwantena kwantena. Mutum na nan yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Wannan in ka ci gaba gaba kanka, in ka tsaya baya baya kanka. Kuma kada ka damu kana addini a ce maka mahaukaci, haka aka faɗa wa na farko. An ce musu aminu kama amanan nasu. Kuma ku yi imani irin yadda sahabbai suka yi imani, suke ba da dukiyarsu, suke ba da lokacinsu, suka tsaya tsayin da kasa yayin addini. Ya ce a nu'minu kama amana sufaha. Mun yi imani irin imanin wawaye. Mu ɗan kaɗan kaɗan za mu yi. Na Allah baya kaɗan. Kamar nassi sai dai ce kalimatu haqqin yuradu bihal batil. Idan shi kenan kayanka kenan, shi kenan baya kaɗan. Amma kana da shi ka fince na ka ce na Allah baya kaɗan. Wannan kuma kanka. Ka iya sani ko mutum baka masa wayo. In ma ka ci gaba da yi wa mutum wayo, Allah zai nuna masa wata ran. Bahaushe ma ce ai ce ran da kai sau 1000 asiri zai tono. Ka cuci mutum, ka sake cutar shi, ka sake cutar shi, yana ɗaukan ka mutumin kirki, ran da ka cuce shi sau 1000 a ran nan za a gane. Amma wannan magana ce mata Bahaushe, da wuya a kai 1000. Allah zai nuna masa duk yadda kake kallon sa dolo ko Allah zai ganar da shi. Kuma ran da ya gane cutarka, wallahi malam bai ƙara da kai. Ko da ya kallafa wa kansa son ka, to zai je sai dai ya zauna da kai kawai, amma ba a matsayin yana son ka ba. Ya tuna addini ya ce ya yi haƙuri. To shi kenan sai ya haƙuri haka, ai ta tafiya haka. Amma addini ne ya taushe shi. Saboda kanan wanda suka tsare suka tsaya tsakanin mu'amala ne imu imu, mu'amala tsakanin mu da matan, mu'amala tsakanin ƴaƴa da iyayensa, mu'amala akan kaza, wallahi yaudara ba za ta kai mu ba. Kuna ji dai labarin ƙaryar ta, an yi maganan ƙarya har an ware lokaci akan maganan ƙarya, har annabi sai da ya mubalaga, wani wata tana tsaye da ɗanta ce Abdullahi zo mana, zo in baka. Shi ce ni shi mai ba da ruwa ne yake ce ni na son fita wasa, sai ta ce zo in baka. Amma sai wasa ce zo in baka. Sai annabi ce mata me za ki ba shi? Shi ga dibino. Ya ce inda ainihin babu wannan dibino haka kika faɗi don ki samu ka fita, da an rubuta ki maƙaryaciya, da an rubuta miki wannan ƙarya ke kuma maƙaryaciya. Ka zuba yadda ƙarya ta zama a jiki a gare mu. Hukuma ƙarya, talakawa ƙarya, malamai ƙarya, ɗalibansu ƙarya, attajirai ƙarya, matsiyata ƙarya, masu lafiya ƙarya, marasa lafiya ma ƙarya. Abun ya yi yawa. To ka kuwa a hadhihi al-a'mal ghairu radiya.
Fi jannatin aliya, suna cikin aljanna ainihin maɗaukakiya. Aljannan tudu gare ta, da wanda za gano in an ce gidaje na masu so ne, za a same su kantama kantama. Ka duba gidan mahaddacin Qur'ani da Allah iya da shi. Idan ya karanta duk aya ɗaya hawa ne, aya ɗaya hawa ne, yana da hawa 600,000, 6,666 hawan da zai hau. Ka sa ku gidaje aljanna? Haza ma la ainu ra'ahu. Wani mutum bai taɓa tunanin irin wannan hawan ba. Bai taɓa tunanin ce bari yi hawansa 6,000, ai ko iska ta kwaɗo shi ƙasa. Ba na zaton akwai wani injiniya, ai ga injiniyoyi ne. Amma sun bi sun ɓoye kansu. Kuna da wani gini da kuka gina a duniya mai hawa 6,666? Ko a intanet da kuke kallo, wannan injiniyoyi ne za su amsa. Banda sauran zaune gari. Kada waye gari kana sai da harawa ka ce akwai. Shi na san ƙaramin aikin ku ne. Tunda amin ina cewa, ina ce duk duniya a nan inda ake bulletproof na rigar nan ƙasa biyu ce, fasahar masu hana ta fita. Wani bawa daga cikin bayin Allah na wai me ke ce, assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam, yanzu ba kamanda ne ba, an ci gaba. Na ce to ya aka yi ci gaban shi? Ana yi a kasuwan bacci. Hai! Ƙarya a wurin mu kuma har yanzu muna zaune da shi ba. Balle an ka gaishe babban mutum ne. Alhaji yake shek a wani wurin a ce masa Alhaji, a wani wurin a ce masa shek. Wallahi ban ma san yadda nake rantsuwan ba. Ce to kaga yanzu kai in baka sani ba kai shiru, kuma ƙarshen ta zaka ga kyankyasai sun yadda haka ne. A wani wuri ake ƙarshe ta irin wannan ko damfara ne, ce ga bullet proof an yi ta kasuwan bacci, so nawa za ka saya? To bullet proof ake a kasuwan bacci. Ni wannan magana faɗa min aka yi. Cewar wanda kuma ya faɗa min ɗin injiniya ne kusan na ainihin abin da ake cewa gashi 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 na san shi kai na ce shi ai malam kaji kaji shi kenan. Ni ma na zauna na samu jama'a na ce to ma labari da ke nunawa gashi gashi gashi, ya ce min na sai ana san kana karatu ana ƙaryata ka. Ai yanzu an ci gaba malam, tun da kai kana zaune a cikin masallaci baka san komai ba. Na'am, gaskiyanka wallahi ban sani ba. Ana iya kasuwan bacci. To wannan janna ce aliya, aliya hissan wa ma'anan, babba ce ta wajen a sararin girmanta girma ne a sarari, sannan ma'ananta ma ma'ana ne mai girma. Aya ta 11, siffan gidan aljanna ka je ta nutse. Hai kaga yanzu misalin yadda muke zan ɗin nan ba mu ji daɗin zaman ba, shuru. Ba yaron da ke tsalle, mai tsalle ma ana nema a don ƙofar da shi. To gidan aljanna ya fi nan daɗi. Ga duk wanda karatu ya dame shi, ko ya je wani wuri za ka yayi kwana ya dawo. Shiru take. La tasma'u fiha lagiya. La tasma'u lagiyatan fiha. Ba ka jin maganan banza a cikinta. Bitta'i wa quri'a bil ya'i. Mabaniya lil majhuli. Aini la me yake da la tasma'u lagiyatan fiha. Ba ka buɗe baki ka yi magana, ai maka irin wancan maganan nawa. Ce ni ina ganin na yi bincike, na zauna da injiniyoyi, na zauna da masana, na zauna ce mutane ce an ce ka duba yadda turawan nan sun ɓoye dukkan komai, dangin Dawudun nan har yanzu ainihin sirrin ƙere-ƙere na hannunsu kuma sun ƙi fitar da fasaha. Ina jin a duniya kamar yadda na ji an ce ƙasa biyu ce take da fasahan yin irin wannan. Sai shi kenan ne ya ana ya kasuwan bacci. Sai kaga in hankali na in na san abun da nake in ya dubu zan ji haushi. Ni dai na san makareci ne. Kuma sannan ina magana yana warware min. Ko banza yanzu misalin jiyan inda maganan ne aka yi in banda ba dan an kwankwance ta ba, to da wani sai ya ɗauki maganarsa ya battawa saboda ni ina cikin masallaci.
Don da ina nake zuwa wancan ya fi ni yawo. Haza hiya lagiya. Sai da wani direban gidan gwamna ya miƙe ce, Allah ya gafarta malam, maganan nan ƙarya ce. A cikin jama'a miƙe. Ya ce an sayo ko guda 1000 ne a lokacin nan a gidan gwamnati. Wannan bullet proof ɗin, ya ce guda uku ne aka samu lafiyayyu. Dubun nan gaba ɗaya 900 da nawa da 97 ko da 997, in na riƙe abin da ya faɗi na dukkan su ba kowanne in aka harbe ta da bindiga sai bullet huda ta. Shi ne aka zubar da su a nan gidan gwamnati. Mu da yake yan gidan gwamnati ne muka ɗauko muna zama a kansa akan siddin mota, maimakon ana sa fefe wasu, to ita su aka ɗau suka sa. Ina zaune a nan zai wuce da mota ya juyo ya ce min, zo ka gani malam, bismillah malam, ne ɗauko ya ce min gata. Na ce a kila wannan ba irin ta kasuwan bacci ba ce ba. Dole in ji haushi. Ce kana zaune da wawaye wanda ba su san kiman ka ba. Shi irin wannan ya san darajanka, ya san kai meye waye kai kake magana, yana ɗaukan wani yaro ne ƙarami yake magana, bari ya gyara masa. Duk mai zuciyar da ka gaya masa wannan magana, ai har ya mutu ba zai manta ba. Ana magana irin wannan halin sannan ka ce kai ba haka magana take ba, akwai kaza. Kuma tsakanin da Allah ba ƙirga shi cikin makiya. Wallahi wawa ne kawai. Inda wani wuri ne zo daga nesa ya zo zai ci mutunci na, to zan iya gano oh baya ciki. Illa kawai na san gabo ne. Mu su suka fi yawa cikin mu. Eh, ba mutum bai iya gyara sana'arsa ba yana ba shugaban ƙasa shawara kan ga sana'a, ai ba su da adadi. To kaga wannan ba daɗi. To a aljanna babu irin wannan magana. Ba ka jin irin wannan magana mai ba da haushi. Ai nafsun zatu lagawi, rai mai shirme, ai hadayanu min al-kalam. Aljannan nan fiha ainun jariya, cikinta akwai ruwa mai kwararawa. Ruwan daga Allah kawai yake. Bilma bi ma'ana uyun, ba ainun ba ne ba guda ɗaya. Si abin da ke ce nau'i ne na idon duna. Idon ruwa ko ina gashi nan mai daɗi ba mai ta'adi ba. Fiha sururu marfu'a, akwai gadaje a ciki. Su ma gadajen kansu ɗingima ɗingima. Marfu'a sama suke zatan wa ƙadaran wa mahallan. In ka kalli halittarsu manya-manya ne. A darajarsu suna da ƙima, suna da tsada, sinadarin da aka yi gadon da shi. Wa mahallan haka inda aka aje su. A aljannan nan, a bakin ruwan nan, wa akwabun mawdu'a, akwai kofuna. Kofin da baya shi da abun hannu. Saboda an ka ga mutum ya ɗauki ƙaton kofi ne ka kama kana sha, ba na jin daɗi ne ba. Wancan za a zuba ma ruwan ne a ɗiga maka iya kofin ka ɗauka ka zuƙa ka mayar a sake sawa, haka za ka yi ta tayi. Ko a duniya in ba ka kife shi ba, ba za a daina zuba ba. In za ka kwana sha, me yasa ma yana zaune a gefe? Kana kurɓansa sai zai sake zuba ma a ciki. Sai dai in ka ƙoshi ka kifar da shi. To ba zai ƙara sawa ba. To wancan na lahira ainihin umarni ne daga abun nan ce automatic aka yi shi. Mawdu'a ga sana a jije ala hafatai ala hafatil uyun. Mu'addatun li shurbihim, an tanade shi don shan mutane. A aljannan nan a nan cikin wa namarik akwai ainihin matasan kai. Kana zane ga matashi, ga matashi, ga matashi, ka tada kai da wani, ka ɗora ƙafarka da wani, ko ga dama ka jingina, ga wani mai ɗan tudu in jingina za ka yi, ga sunan mutanawwi'a.
Kai da ganin in ka ga shimfiɗa irin wannan, ai ba magana abinci wurin. Masfufa, an jera su, ba'daha bi jambi ba'd, jerin kansa na daban ne. Dai Qur'ani sai masu wanda suka karanta duniya suke fahimtar Qur'ani. Ya akwai fa wanda shi fa ya je karatu kwalliya ya karanta tsara ɗaki. Digirinsa na ɗaya da digirinsa na biyu da na uku har dokta ake samu akan shimfiɗa. Yan ya zo ya kalli ɗakin ka sai ta dariya. Sai yanzu wannan in ba shirmen ka ba, kaza ya kamata ya kaza, kaza ya kamata. Akwai wanda yake aikinsa kawai, wani ba zai shiga ɗaki ba sai idan su sun shiga sun duba. A samu cikin su da supervisor mai aiki aiki ya gama, supervisor ya kalla wannan wurin ya dace wannan kwana kai. Ya je duba ce ya yi a'a, gyara wancan, gyara wannan, gyara wannan. Wurin zaman kansa shimfiɗan tana da injiniyan ta daban. Injiniyan kwalliya, injiniyan zane, injiniyan design ɗin yadda gadon zai kasance da yadda inda za a ajiye shi da yaya za a yi da yaya za a yi, in ya kalla ya kalla, aikinsa kenan. To yana aljanna. Ka rabu da duniya, a shirya ma gadon ka mutu a kai. Wancan ba mutuwa a can. Ka tara ka ƙyale wa'annan abubuwa kawai. Kana ji kana kallon baka da lafiya, za a ɗiba a yi asibiti. Masfufa, an jera su irin jerin fasaha. Bijambi ba'dha, bijambi ba'd yastanidu ilaiha. Wa zarabiyu, da kafet, kafet na lahira. Ina Muhammadu. Shi to wannan kafet ɗin mala ainu ra'at. Jam'u zarbiyatun ay bustun wa tanafisun, da shimfiɗu ainihin sajjadodi, laha kamalun, tana da ciki in an taka ba ciki ba, in an ce kamalu akwai abu a ciki haka yadda ka san katifa katifa haka take. Mabasusa, ga sunan fululu, mabasusa mabasuta, wakila mutafarriqa fil majalisi. To tun da abun gashi nan kun fai kunne, ga wannan gindin bishiyan an zuba wa'annan, ga wancan gidan an zuba su, ga wannan wurin an yi rumfa an zuba su. Ba gani ba kowa duniya yin kuɗi suka yi kuɗi, ga fa gida cike da AC da komai, sai a fito tsakar gidan a yi wata 'yar bukka. Wai nan za a zauna a yi hira, bukkar da ba ta maganin ruwa. Kamar laima, kuma su tashi su ce a yi na yayi, a yi na ciyawa, ina gwanin jinka. Tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. A gama abin da za a yi, sai a koma kuma yanzu an koma yayin bukka ake. Katar da mutum kila yana da gida floti ya kai 10. An cokala ɗan ɗakin can, sararin gidan an bar shi haka. Sai a je nan a yi bukka, a je can a yi bukka, a je can a yi bukka. Haka ake son ganin gidan. Bukka na lahira. Iri iri mutanawwi'a, shimfiɗan iri iri, ga wannan, ga waccan, sai waccan mata wacce ce har ta can gaba mata ka ce. Za a ga haɗama. Ko sai dai mutum bai je lahira da haɗaman duniya ba. Ki ga ina za ka tsaya. Ka je gindin wannan bishiyan ka ga wata can tafi wannan, ka sake tafiya wancan ga wata tafi wannan. Sai Alhaji ai nan waje ne, can ciki ya fi, ka sake shiga katar da wata duniya ce can, duka naka ne. Wannan wuri zai wuya, zai yi tsada, sai ikhlasi. Wato a daina mantuwa. Kullum in ka manta ka kalli shi ne, wannan yana daga cikin targibu da zai sa ma ka dage. Ka dage kana son wannan wurin, kai ko kallo aka ce ka je ka ya ciki, ai ka je ballantana ma kai aka ce za a ba. Ka juya can ka kalli targibi ka ga idan baka samu nan ba wuta ce ka shiga. Ita kuma ga ta can ga inda take. Kai ka sake miƙewa.
Wannan kuma ga ta nan lagwai-lagwai, kamar za ka dafa nan, kamar za ka dafa nan, ya rage ka mutu abin da kai ka samu istiqama, ka daina fashi. Ga son Allah na neman ka, to ai yanzu kana son ma ka game wannan aljannan tukuna, shi kuma ya yake. Kada ka ce ni dai in an bani aljanna ko ban ga aljanna ban ga Allah, ina ai ba kwanci hankali baka ga Allah ba. Wakila mutafarriqa fil majlis ba da an zakara jaza'u ahli shaqa, bayan da aka ambati sakamakon marasa rabo da aya 7 ko wa jaza'u ahli sa'adati, da ainihin sakamakon masu rabo fil qiyamati, istadalla bima ya'ti ala imkani zalika, sai kawo hujjan wannan abu zai yiwu. Faqala
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Haka aka ce wannan aya abin nan cewar aka ambato abun da zai abun zai iya yiwa. Zakara jaza ahli shaqa wa jaza ahli sa'ada fil qiyama istadalla bima yati ala imkani dhalika. Shine hujja wannan zai yiwu, tunda zaka ji abin je kai ba kai aka ce za ka yi ba, Allah ne mai yi. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Afala yanzuruna, ba sa gani su kafirai da munafukai da masu gajeren tunani ba sa gani, ba su duba ne irin duban tunani ilal ibili, wanda ya halicci raƙumi da irin wannan halitta yana da ikon halitta wayance. Kaifa khuliqat, ga cikinsa can sama, ga kaya da yake ɗauka, kuma raƙumin nan an ce sai yi sati 2 bai sha ruwa ba, kuma lafiyansa lau, kwana 3 in baka sha ruwa ba ka shiga wani hali. Amma shi gwagwado yadda wanda ya halicci raƙumi haka yana da ikon yin abin da shi wannan. Kaifa khuliqat wa ila sama, ka duba zuwa sama, kaifa rafi'at, wanda ya ɗaga saman nan yana da ikon yin wancan. Ga ta dai sama kana kallanta, amma wurinta bai zuwa sai da ido. Meye a can, meye a can, sai dai abin da manzon Allah ya baka labari, abin da Allah ya gaya masa ya zo ya gaya maka. Akwai da haru. Wa qala ta'ala Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya ɗaga sama can bighairi amadi, babu ginshiki, tarawnaha kuna kallanta. Ba ga baitul ankabutin mu ba, dubi saman na ko dubi ƙasa na abun da ya suka rirriƙe. Kalli filolin nan su suka riƙe saman nan, akwai su a kwana, akwai su a menene wannan ɗin nan da ya gitta, akwai abun da ke ɗauke da shi. Haka nan wancan da aka ƙara, hakan nan muna kallon filolin ga su suka riƙe. Ina filan sama? In ka hau jirgi kai nan haka ba za ka gano filan ba, har jirgin ya faru. In kai gabas ba ka ganowa, in kai arewa ba za ka gano ba, in kai kudu ba za ka gano ba.
Dole kawai an tsaya ba san inda filar take ba. Ba ta an ɗaga shi sama ga ta tsaye gingirin gim. Wanda irin wannan sama ya riƙe ta haka yana da ikon yin wancan abubuwa non ke su. Bi gairi amadi tarawna hada kuke ganin ta. Wa qawluhu ta'ala rafa'a samkaha fasawwaha. Ya ɗaga rufin ya daidaita shi. Annabi na cewa kaurin wannan saman daga nan saman zuwa bulle can tafiyan shekara 500. Wannan fa menene? Ya zama a siffata shi ne. A ce kitike ke ai ƙarami ne. Kaurin a tafi a tafi kenan wannan kaurin kusa za a ce maka ya fi faɗin duniyan nan. Tunda duniyan nan ana ƙure ta. Ana ƙure gabas, ana ƙure yamma. Sarkin musulmi ya ƙure. Har kwamiti biyu ya sa za gano faɗin duniya. Wannan suka yi yamma aka sake ɗora suka bi su bayan sun tafi. Wannan suka yi gabas aka sake sa wani kwamiti suka bi su. Aka tura wa'annan suka yi arewa aka sa suka bi su. Wa'annan suka yi sake yin kudu aka sa suka bi su. Suka zo da sakamako ɗaya. Shi yasa dole lissafin duniya sai da aka canza wancan da aka yi musulmai da suka yi da aka canza shi. Don yadda aka faɗi a farko an samu kuskure. To ga tana kuna ganin abin nan rafa'a samka fasawaha. Wa qala Allah ta'ala a kai wannan ba ciki yake ba. Ai mun koma ciki. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Ka dubi duwatsu yadda aka kafa su. Dutse sai maka gashi a shimfiɗe ga iya har ga kaurinsa. Wai ranar amma ba mai haƙan dutsen ne ba. Wanda ke da kusa da garin da ake haƙan dutsen ne yake ballawa yake cewa akwai a Udawa yanzu wani dutse da ake nema ya samu hatta ba a samun ma'aikata ba na gona. Ƙarƙashin ƙasa yake ce malam hawan nan zai inda suke haƙara mai zai fi tudun benen nan. Ci ikon Allah ce kuma dutsen yana kwance a ƙasa ɗin nan yayi wajen Neja. Ɓantararsa suke, ɓantararsa suke ta kai an je inda ma bai ɓantarwa sai dai naki ake sawa. Mutuwa suke a wurin nakiyan nan. Idan aka haɗa nakiyan kowa ya zo kusa kusa saboda in yi tartsatsi sai duk wanda ya dafa nashi ne. Dutsen ko ni ya zo ya yanke shi gaba ɗaya. Amma suna mutuwa ba su fasa ba ala haddi ma kala ban san ingancin wannan maganan ba. Amma dai an yi ko da abun bai kai haka ba. Jiya nan yake faɗi mu ya zo da magariba ya sa safe koma. Muna maganar noma da shi. Yadda aka kafa dutse to gashi dutse ma mutana wuya wani mai amfani kaza, wani mai kaza, wani mai kaza, wani sai dai a ciko da shi. Ba a gano amfanin da zai yi ba. Sai dai a faffasa a kankare da shi. Akwai naharu. Wa qala Allah ta'ala alam naj'alil arda mihada. Ba mu sanya ƙasa shimfiɗa ba. Bala. Wal jibala autada. Wa autadan wal jibala duwatsu muka kafe ta da duwatsu. Tunda su suka riƙe ta kamar yadda za a ce maka rodi da kankare da siminti sun riƙe fila, to haka ƙasa aka riƙe ta da duwatsu. Kaga in ka lura wannan gida, wannan nariyar nan bayan gonan mu ɗin nan, yayin da mutanen nan suke wannan hanya wurin ina da zamiya ta fitan hankali. Sai su kawo dutse su zuba, sai su kawo ƙasa su zuba, sai su kawo dutse su zuba, sai su kawo ƙasa su zuba. Amma haka santsin na nan, amma dai wannan hanya haka suka dinga yin ta har suka kai ta wajen bakin riga su ɗin nan. Za ga in aka zo aka zuba ƙasan sai a ebo kutsutsuran dutse su zuba kafin su samu daman kara kai nan yin waccan hanya. To ka kenan wannan nuna maka ƙasan nan an kafe ta da duwatsu ne. Ba don haka ba da ta girgije, ba da ta narke. Da ta narke. Ina cikin naharu ne ko? Khalaqallahu bi Alam ya autada. Wa qawluhu ta'ala wal jibala arsaha, maimakon autada. Nazi'ati. Wa ila al-ardi kayfa sutihat. Duba kasa yadda, eh? Ban ji ba? Akwai saura? To na biyu ne ko? Wa qawluhu wa qawlullahi ta'ala khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Sai na ga kaman wancan ne na baya. Wa alqa fil ardi rawasiya, wa alqa rawasiya fil ardi. Haka aka jajjefa wa'annan duwatsu a ƙasan. An da bikum, don kada ta narke da ku, ta baje. Wa batha fiha min kulli dabba. Allah ya yaɗa duk wata dabba a ciki. Yadda ake kiwon kaji a gida da tumaki da menene, sai ka je daji ka ga kazar daji ba ta kamu. Ga zabon daji, ga akuyar daji, ga tunkiyar daji, har ga shanun daji ba na kowa ba ne ba. Amma ba sa kamuwa. Akwai masu kamawa amma fa ana jin jiki. Irin su labidu. Mu ma nan ana kamawa ana harbi, amma fa mai harbin saniyar daji daban yake. Ga har da raƙumin daji. Abin da ban ji labari ba, akwai dokin daji ma ko? Tun da aka samu aina za a samu dokin daji ma. Ga sunan bila adadin haka Allah ya halitta ya sake su. Don adam ne ya kamo kiwata wasu a gida, shi kenan suka zama na gida. Wa anzalna minas sama'i ma'a, mun saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Muka tsirar da duk wani tsiro mai karance mai amfani a cikin ƙasar. Shikenan. Wa ila al-ardi kayfa sutihat. Busitat yani fayastadilluna biha, su yi hujja da wannan akan Allah na da ikon halittan wacce aljanna. A duniya ma ga halittu nan mutanawwi'a muta'ajjiba ala qudratillahi ta'ala. Ga ala i'ta'i ma dhukira, bisa ya bayar da abun da ya faɗi inna min aljaza'i lil kufar wa ma dhakara lil mu'minina min aljaza. Allahu qadirun ala dhalika. Kullum bi qadri halihi, kowa da irin gwargwadon matsayinsa wa amalihi. Wa suddirat bil ibli, aka fara da maganan raƙumi. Li'annahum ashaddu mulabasatan laha, suna da tsananin alaƙa da raƙumi, kusanci da shi min ghairiha, tunda ana magana da Larabawa ne. Wala yamna qawluhu sutihat, bai hana maganan sutihat an takuna al-ardu madahuwa. Madahuwa a ce ƙasa mulmulalliya ce ala shakalil kurra, bisa sifan ainihin ƙwarya. Kama qalahu ahlul hay'a, kama yadda malaman geography na musulunci suka faɗi. Walaysa fihi ta'arudun, babu karo. An ce sutihat busitat daidai yake ainihin madahuwa mudihat. Wal arda ba'da dhalika dahaha. Haka nan aka mulmulata saboda girmanta, mai gani sai ga kama shimfiɗe take, wanda haƙiƙaninta kuma dunkule take. Girmanta ne ya kai girma ya wuce misali. Kai inda kake sa ga kamar shimfiɗa ne. Yanzu ba gani ba ƙwarƙwata sai ta hau jikinka har ta yi ƙwai ta yi ‘ya'ya ta ƙyanƙyashe a jikin nawa ce yi. Ka ɗauki ƙwarƙwatai kai ko ba su da jam'i ƙwarƙwata. To me namijin ƙwarƙwata har yanzu? Bai da namiji ko? Ƙwarƙwata kawai ƙwarƙwata. Ba ko kura akwai kura a ce kure. Kamar dai ƙwarƙwata. Sai dai tambayi Hausawa. Walaysa fihi ta'arudun, babu karo. An kaga mutum ana ce ga wani halitta yayi ƴaƴa a jikinka ya ƙyanƙyashe ya rayu, a samu jikoki har ya yi mushi, a samu gawaki na binne gawarsa a cikin jikinka ko a cikin rigarka. Walaysa fihi ta'arudu ma'a sunnati wash shari'a, bal huwa zahirun nas. Ku dubi lamban can ta uku.
In an ce ahlul hay'a, yani hay'atu kibaril ulama. Majalisar manyan malamai bil mamlakatil arabiyyati saudiyya hafizaha Allah. ثم أمر تعالى نبيه سنة الله يا أمر منزونسا بالتذكير tunatar da mutane a yi tanadi. Kun ji labarin dai ma ‘yan wuta makomansu, an ji labarin ‘yan aljanna da makomansu, kuma Allah zai iya yin haka. Ga misalai da ya zuba wajen aya ainihin huɗu haka da wasu surorin haɗa sama da haka akan Allah zai iya yin haka. To kun ga sakamakon, kun ga siffan Allah, kun ga Allah haka, to ku yi tanadi. Ku tashi ku samu tsira. Fadhakkir hum ni'amallah wa dalaila tauhidihi, da hujjojin kadaituwansa wajen aikace aikace, kadaituwansa a sunaye, kadaituwansa a siffa. Innama anta mudhakkir ila mudhakkirun. Kai mai tunatarwa ne, ba ka tursasa mutane. Ta'lilun lil amri bit tadhkir, faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur. Lasta alaihim bimusaitir ya rasulullah, baka da ikon tursasa su. Fi wa fi qira'a bisini badala as-sad, ay bimusallatin. Wa hadha qabla al-amri bil jihadi, kafin annan duniya su taso, tunda annan duniya ne suka taso za su murƙushe musulunci, shine musulunci ya tashi. Amma inda sun zauna haka, kowa ya tsaya inda yake, da ba je ga fara ba. Wannan na jihadi ga can shi wannan akwai na haru na biyu shine za mu duba. Wancan kira'o'i ne. Ai qabla nuzuli ayati, kafin saukar ayan ta'amuru bi raddi adha al-mushrikina, da mayar da martani. Tunda musulmai cutar su aka yi, tashi aka yi aka nuna za a kawar da su a duniya, yasa su ma suka tashi. Duk wani cibiya na kafirai wanda suke da niyan karar da musulmai ce, to kafin ku karar da mu, bari mu mu karar da ku. Lil Islami wal muslimina. Wa minha qawluhu ta'ala udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. In ka duba ba musulmai ne suka tashi suke yaƙin mutane ba. Yaƙansu aka tashi aka yi, ana son za a ƙarar da su, yasa suka tashi, to shikenan. Su ma ku duk inda wani gungu ike, su ma suka ce za su rama. An ba da dama. Lillazina yuqataluna, wa'inda ake ta kashe su, ake ta kashe su, a can a kashe su, a haɗa dubara a kashe su, a yi menene a kashe su, a sa su su kashe junansu. Bi annahum zulimu, Allah ya sani an cuce su, yana gani. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah na da ikon ainihin taimakon su. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, wanda an hidda su daga ƙasan su ba da haƙƙi ba, kawai don zalunci. Illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai sai don sun ce Allah ne mahaliccin mu, Allah za mu bautatawa. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, in banda turewa da Allah yake yi mutane sashen su da sashi, lahuddimar sawami'u, da an rurroshe wuraren bauta. Sawami'u wurin bautan Yahudawa ne, wa biya wa salawatun wurin bautan Kiristoci, wa masajidu da masallatai, yuzkaru fi hasmullahi kathira. Wannan yana nuna gurguzu sun daɗe suna son su cimma abin da suke nema. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah zai taimaki duk mai taimakonsa. Inna Allaha laqawiyyun azizun, Allah mai ƙarfi ne, buwayayye ne. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi 1399, Muslim a ingantaccen hadisi, hadisi na 21, qauluhu sallallahu alaihi wa sallama umirtu an uqatila nasa. Bayan da aka cuci musulmai, aka cuci musulmai, ce an ban dama yanzu yaƙi mutane duk wani gungu, hatta ya qulu la ilaha illallah. Faman qala la ilaha illallah asama minni mala.
Ya kare dukiyarsa daga gare ni wa nafsa illa bi haqqihi wa hisabuhu ala Allah. Shi ciki aya ta 23. Illa me yake da suna la illa man tawalla wa kafara. Sai dai wanda ibada baya illa dina ma'ana salakin. Man tawalla a'rada 'anil imani, yake imani, wa kafara bil qur'an, fayu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Allah zai masa babba azaba, azab al-akhirata. Wal asghara da karama azaba, azab ad-dunya bil qatl wal asr. Inna ilaina iyabahu. Lallai makomansu zuwa gare mu yake. Wa ruju'ahum ba'da al-maut. Mutum ya wuce wani ya koma ga Allah. Thumma inna alaina hisabahu. Sannan hisabin suna gare mu, lalle ne mu musu hisabi. Jaza'ahum la natrukuhu abadan. To nan za a tsaya ko? الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.